Zai fara tafiya, to za ga an nuna maka subscribe da jan rubutu, to sai ka danna wannan subscribe ɗin, za ga ya canja kala ya koma baki, shine alamar kai wannan subscribe ɗin. To idan ka danna subscribe ya canja, to sai ka danna, za ka ga ƙararrawa kuma sai ka sa all ƙararrawa, sai ka danna ta. Sannan sai ka koma kan bidiyon, za ga like, sai ka danna. Wannan zai taimaka maka wajen ganin bidiyon mu kai tsaye lokacin da muka ɗora a wannan tasha tamu mai albarka.
Barkanku da kasancewa da mu, ku danna subscribe da ƙararrawa domin samun karatukanmu kai tsaye duk lokacin da muka ɗora ba tare da wata matsala ba.
وظننت أنا أني بذلك خست عنا، فوجدت أني خاسر، فتلك مظاهر. لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلالا. لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حال.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah maɗaukin sarki da ya kawo mu wannan lokaci da lafiya da aminci da imani. Muna masa godiya akan wannan ni'ima. Ibadu da aka gabatar a watan Ramadan da ya gabata, muna fata Allah ka karɓa mana, Allah ka yafe mana. Waɗanda suka mutu kafin watan Ramadan da kuma lokacin a cikin wannan wata ɗin da bayan Ramadan, Allah ka ji kansu, Allah ka musu rahama. Mutuwa in tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani, ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, ka sa aljanna ce makomanmu baki ɗaya. Sharri da abubuwa marasa daɗi da musibu da suke faruwa a ƙasashen musulmai, Allah ka yaye, Allah ka mana ɗauki, Allah ka ba mu zaman lafiya da aminci da kuma rayuwa mai inganci da rayuwa wacce take mai sauƙi. Idan ba a manta ba, kafin mu tafi hutun watan Ramadan, ma'ana wannan a hutun azumi, muna cikin karatunmu na sharhu Jawami'ul Akhbar. Mun yi darussuka 61 wanda suka gabata. A yau cikin hikima Allah da ikonsa za mu ɗora karatu a cikin wannan littafi mai albarka, darasi na 62 kenan a cikin wannan littafi mai albarka. A wancan lokaci mun fara karatu a cikin hadisi na 25 cikin wannan littafi, hadisin sallu kama ra'aytumuni usalli wa iza hadaratus salatu falyu'azzin ahadakum, ma'ana ahadukum. To a cikin wannan hadisi da ƙarshe sai yake cewa wal ya ummakum akbarukum. Mun fara bayani, mun ɗauki gaba ta farko, sallu kama ra'aytumuni usalli. Mun ji bayanin abin da ake nufi da wannan. Zuwa dai ƙarshen hadisin za mu ɗauka mu ci gaba insha Allah. Wannan hadisi ne daga Malik bin al-Huwairis radiyallahu anhu, kuma muttafaqun alai, Bukhari da Muslim suka rawaito. An samu mabambantan ruwayoyi kamar yadda mun faɗa a baya, akbarukum ko aqra'ukum likitabillah, da an samu wannan ruwaya kamar da za mu ji nan gaba. Bayan an ce sallu kama ra'aytumuni usalli, manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, ku yi sallah kamar yadda kuka gani ina yin sallah. Wannan ita ce nukuda ta farko. Wal jumlatu thaniya min al hadisi tata'allaqu bil azan. Qala wa idza hadaratus salatu falyu'azzin ahadukum. Idza hadaratus sala wal muradu bi huduri sala ay dukhul waqtiha. Wal hadith wadihun ad-dilalatu ala wujubil azan wa annahu min furudil kifaya wa laysa min furudil ayan, liqawlihi ahadukum. Wal matlubu fil azan al-ilamu bi dukhulil waqt. Fa iza hasala al-ilamu min ahadihim hasala al-fard. Ilamu ahaduhum bi dukhulil waqti bil alfazi allati ja'at fi sunnah Al-alfazul ma'rufa allati ja'at fi sunna, fi sunnatin nabi sallallahu alaihi wasallam. Nukuta ta gaba sai ki cewa wal jumlatu thaniya, jumla ta biyu a cikin wannan hadisi, min al hadisi, daga cikin hadisin, ta ta'allaqu bil azan, tana rataye ne da kiran sallah. Saboda mai manzo Allah ya ce wa iza hadaratis salatu, idan sallah ta halattu, ma'ana lokacin wannan sallah din kenan, falyu'azzin ahadukum, ɗaya daga cikin ku yayi muku kiran sallah. Ya ka ce ahadukum, ma'ana falyu'azzin ahadukum, kaga manzo Allah sallallahu alaihi yana magana cewa ɗaya daga cikin ku yayi muku, falyu'azzin ahadakum kenan. Ɗaya daga cikin ku za a samu sai ya kiran sallah lokacin da lokacin wannan sallah ya halattu. Iza hadaratis salatu, abin da ake nufi sai ya ce wal muradu bi huduris salah, abin da ake nufi da halattowar sallah ai dukulu waqtiha, shigar lokacinta wannan sallar. Sai lokaci ya shiga ake kiran sallah. Ba a kiran sallah idan lokacin sallah bai shiga ba, wannan kuskure ne. Sai lokacin ya shiga ake yin wannan kiran sallah, duba da masu uzuri a gida, mata da ashabul azar wanda suke sallah a gida saboda uzuri. Kaga idan aka yi kiran sallah, wani ana kira zai je alula ya sallah, musamman mata. Ba kuskure ne yake na a kira sallah lokacin bai shiga ba, ka a sa wasu su yi sallah a lokacin da ba wannan sallah din ba. Sai ce wal hadisu wadihun adilala ala wujubil azan. Wannan hadisi al'amarinsa a fili yake, wanda yake nuna wajibcin kiran sallah, wa annahu min furudil kifaya, kuma shi kiran sallah yana daga cikin farillan, ma'ana fardu kifaya, farilla wanda wasu suna iya ɗauke wasu. Ba za a ce furudul ayan ba, ma'ana farilla aini a ce kowa ya wajaba a kansa. Idan aka samu mutum ɗaya ya yi kiran sallah a masallaci, ya wadatar wa sauran mutane. Idan aka samu a unguwa aka kiran sallah, to wannan unguwa, wannan masallacin ɗaya, wannan mutumin ya ɗauke musu wannan kiran sallah ɗin. Walaysa min furudil ayan, kiran sallah baya daga cikin farillan ainihi. Liqaulihi, saboda faɗin manzo Allah da yake cewa ahadakum, ɗaya daga cikin ku za a samu ya wannan kiran sallah ɗin. Wal matlubu fil azan, abin da ake nema dai daga kiran sallah shine, hikimar da ta sa ake yi shine al-ilamu bi dukulil waqt, sanarwa da shigar lokacin sallah. Sanar da shigar lokacin sallah yasa ake yin kiran sallah. To da haka sai a je a kiran sallah a tunawa mutane cewa lokacin sallah fa ya zo, a shirya a yi alula, masu tafiya masallaci su tafi masallaci, musamman maza. Fa iza hasala al-ilamu min ahadihim, idan wannan sanarwa ta kasance da ɗaya daga cikin mutane, hasala al-farud, to wannan farilla ta riga ta faru, an sauke wannan farillar da take kan sauran al'umma. Ilamu ahad, ma'ana ilamu ahaduhum bi dukulil waqt bil alfazi allati ja'at fi sunnah. Ilamu ahadihim bi dukulil waqt, sanarwar ɗaya daga cikin su da wannan shigar lokacin, sai ce bil alfazi allati ja'at fi sunna, da lafazan da suka zo a cikin sunna. Al alfazul ma'rufa, wannan lafazai ne wanda suke dai sanannu, allati ja'at fi sunna, wanda suka zo a cikin sunna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fi sunnatin nabi kenan sallallahu alaihi wasallam. Shine za a yi wannan kabbara: Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, zuwa ƙarshe. To wannan shine yanda ake yin kiran sallah. Wa malamai suka ce al'azan shine al'ilanu bi dukuli waqtis salah bi alfazin maksusa. Wannan shine kiran sallah, ma'ana sanar da mutane cewa lokacin sallah ya shiga, bi alfazin maksusa, da lafazai wanda suke keɓantattu musulunci ya zo da su. Kiran sallah dole a yi shi da larabci, ba za a yi shi da Hausa ba, ba za a yi shi da Turanci ba, ko wani yare makamancin wannan. To shi yasa aka ce bi alfazin maksusa, da wannan lafazai wanda suke keɓantattu da musulunci ya zo da su, da sunna ta zo da su. Duk yaren da kake ciki, kiran sallah dole a yi shi da larabci.
Wa qawlihi, da yake cewa ahadakum, ɗaya daga cikin ku, ay yaqumu bi hazal ilam wahidun minkum, ana nufin ɗaya daga cikin ku ya tashi domin yayi wannan sanarwar lokacin kiran sallah. Fa huwa fardu kifaya la fardu ain. Shi wannan kiran sallah fardu kifaya ne, ba fardu ainin ba. Summa haza, sai ce summa haza allazi yaqumu bi hadha al-fard al-kifai labudda an yakuna aminan qa'iman bi hadhihi ta'a wa hadhihi al-ibada ala al-wajhi al-atammi. Yake cewa sannan wanda zai tsaya da wannan farilla wacce take fardu kifaya, babu makawa ya zamto mai aminci ne, ma'ana mai amana ne. Mai kiran sallah dole ya zamto mai amana, sannan kuma ya zamto mai tsayuwa da aikata wannan biyayya a ba'a kenan, wacce ibada ce. Wannan kiran sallah ibada ne, to dole ya zamto mai amana, sannan kuma mai tsayuwa da aikata wannan ibada ta kiran sallah a bisa fuskar da take mafi cika, fuskar da musulunci ya zo da ita. Arifan bil waqti, ya zamto masanin lokaci da wannan kiran sallah da wanda ya zamto ya san lokutan sallah. Sannan mu'taminan alal azan, wanda aka amince masa da akan wannan kiran sallah din. To kaga ashe duk wanda aka sa shi kiran sallah amana ce aka danka a hannunsa. Duk wani abu da zai biyo baya to kaman aminci ne aka ce ga amana, sai lokaci yayi zaka kira mutane sallah. Bai kamata ya ha'inci su ba, bai kamata ya jahilci wannan al'amarin kiran sallah din ba. Idan ya kira sallah lokaci bai ba, to kaga ya ci amana kenan. Idan ya kira lokacin sallah bai ba, kaga ya sa mutane sun yi sallah a lokacin da wannan sallah bata shiga ba. To shi yasa ana aka ce wajibi ne mai kiran sallah ya zamto amintacce, mai amana, masanin lokaci, sannan kuma wanda aka amince masa. Domin an amince masa, an sallama masa cewa kai ne mai kiran sallah, duk abin da ka kira da shi za a aiki. Fala budda an yakuna kazalik, babu makawa ya zamto kamar haka. Wa an yakuna kazalika sayyitan, ma'ana sayyitan, ya zamto kuma mai sauti. Shi wannan mai kiran sallah mai ɗaga sauti ne, ya ana jin sautinsa hatta yasma'an nasu azani, har mutane su ji wannan kiran sallan nasa. Babu fa'ida a ce ana kiran sallah kuma ba a ji. Menene manufar yin kiran sallah? Al-ilamu bidukulil waqt, ko sanarwa da shigar lokaci, ma'ana sanar da shigar lokacin sallah. To lokacin da mutum yake kiran sallah ba a ji, to kaga ba manufa ke. Wannan kiran sallah ba shi da wata manufa. A samu mai sauti wanda zai isar da saƙo zuwa ga mutane na wannan lokacin sallah ɗin, har mutane su ji wannan kiran sallan nasa. Wa yasma'una nida'ahu lis-salah, su ji wannan kiran nasa da yake zuwa ga sallah, hayya 'ala salah, hayya 'alal falah, yana kira a taho zuwa sallah. Kaga ashe idan mutum ba shi da sauti sai ya zamto ya ba mai sauti wanda za a ji wannan kiran sallar nasa. Ana son sauti mai kyau, sauti mai daɗi, domin ibada ce. Kiran sallah ibada ne, ba al'ada ba ce. Yana da kyau mu yi ilimi akan al'amarin, mu san ƙa'idojin da suke cikin wannan kiran sallah. Kada ya zamto random, kowa yana kiran sallah kaga ana kurakurai, ana lahani, ana canja lafazai, ana kurakurai. Domin shi larabci kana canja kalma ɗaya ko wasali sai ga ma'anar ta baya ga mummunan ma'ana, ko kuma ya canja ma'anar. To dole wasalan da ake yi wajen kiran sallah dole mu kiyaye. Inda ake fataha a yi fataha, inda ake dhamma a yi dhamma, inda ake kasara a yi kasara. To haka ya kamata mu gane kuma mu koya. Ba a yin sa kai tsaye, sai an je an yi talƙinin sa, ma'ana an koya a gaban masani, ya ce waje kaza zaka ce kaza, waje kaza zaka ce kaza, saboda addini ne, kuma addini koyansa ake yi. Qala wal yu'azzin ahadakum, manzo Allah ya ce ɗaya daga cikin ku ya muku kiran sallah. Wal hadisu wadihun adilala ala anna al azan la yakunu illa idza dakala al waqt. Mala yake cewa wannan hadisi al'amari ne a fili da yake nuna cewa shi kiran sallah baya kasancewa za a yi shi sai bayan lokacin sallah ya shiga. Iza had, saboda mai manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, iza hadaratis salatu, idan sallah ta halattu, ai iza da kala waqtu haqi, Idan lokacin ta ya shiga. Falyu'azzin qabla alwaqti, sai ya ce fala yu'azzin qabla alwaqt, kada ya kiran sallah kafin lokaci, kafin lokacin wannan sallah din. Wa hadha fi jami'i salawati, ya ce wannan hukunci kuma yana ɗauka a cikin dukkanin salloli, dukkan salloli ba a yin kiran sallah sai lokacin su ya shiga. Illa ma ja'a fi sunnati min al-azani al-awwal fi waqti salati al-fajr, ya ce sai dai abin da ya zo a cikin sunna na daga kiran sallah na farko da ake yi kafin shigar lokacin sallah alfijir ta asuba kenan. Kaga kiran sallah biyu ake yi, da kiran sallah na farko kafin wannan alfijir ya keto ta da sallah. To sai ya ce sai dai wannan kawai wanda ya zo a cikin sunna, ana yin kiran sallar farko a lokacin sallah asuba kafin shigar lokacin sallah asuba din. Kaga wannan ya tabbata. Wa ma ada zalika fa innahu la yu'azzinu illa idza dakala alwaqtu. Yace amma abin da yake kuma bayan wannan ba zai kiran sallah ba sai bayan lokacin ya shiga. Li umumi qawlihi, saboda gamewar faɗinsa da manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, idza hadaratis salatu, idan sallah ta halattu, ma'ana lokacin sallah din shine za a yi wannan kiran sallah. Ai iza dakala waqtuha falyu'adhdhin, ana nufin cewa idan lokacin ta ya shiga to yayi kiran sallah. Wa qawlihi da ya ce falyu'adhdhin, abin da yake nufi da cewa falyu'adhdhin haza amrun, wannan umarni ne. Kuma ka'ida ta cewa wannan a ka'ida ta usul da malamai sukan ce shi al'amari na umarni daga manzon Allah wajibi, sai dai idan wata ƙarina ko wani abu ya zo a musulunci da yake nuna cewa wannan ba wajibi ba ne. Manzo Allah ya ce ku yi kaza, to na wajibi ne. Sai dai idan an zo an ce wannan sunna ce wajiba ko kuma al'amari ne na mustahabbi, to sai a maka bayani. To shi yasa aka ce wannan fal yu'azzin din haza amrun, umarni ake baka. Wal amru lil wujubi, shi kuma umarni wajibi ne. Sai ya ce fal azanu fardun, shi kiran sallah farilla ne. Wa huwa fardu kifaya, farilla ce ta kifaya, wani yana iya ɗauke wani kamar yadda muka faɗa a baya. Kala sai ya ce falyu'azzin ahadakum, ɗaya daga cikin ku ya muku kiran sallah. Wal azanu min zinati hadha ad-dini wa jamalihi, ya ce shi kiran sallah yana daga cikin ƙawa na wannan addini da kuma kyawunsa, ma'ana ado ne na wannan addini na musulunci. Kaga ashe cewa wannan kiran sallah ɗin al'amari ne mai girma wanda yana nuna cewa akwai kyawun addinin musulunci ta hanyar kiran sallah. Kullum ana sabunta kiran sallah idan lokutan sallah ya zo, yake nuna addinin musulunci addini ne wanda yake mai tsari, addini ne wanda yake tafiya da abin da yake wannan ado ɗin da kuma kyawun wannan addini. Ya ce wa kulluhu zikirullahi, dukkaninsa baki ɗaya ambatan Allah ne. Shi mai kenan kiran sallah. Wa ta'azimul lahu, da kuma girmamawa a gare shi, tunda an ce Allahu akbar, Allah shine mafi girma. Kaga tun daga farko ka ambaci Allah, ka girmama Allah. Sai ya ce wani da'un ila ta'atihi, kuma kira ne zuwa ga yi masa biyayya shi wannan kiran sallah. Saboda mai hayya ala sala, ku taho zuwa yin sallah, biyayya ce ga Allah, addini ne. Wa ilamun bi tauhidihi, kuma sanarwa ce da tauhidin Allah, ma'ana kaɗai ta Allah. Ana cewa ashhadu an la ilaha illallah, kaga tauhidi. Ina shaidawa babu abin bautawa da cancanta da gaskiya sai Allah. Wa ashhadu, ma'ana wa shahadatu li nabihi sallallahu alaihi wasallam bir risala, da kuma shaida ce ga annabinsa da wannan saƙo da aka turo shi da shi. Ka ce wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, ina shaidawa annabi Muhammadu manzon Allah ne. Ka tabbatar da risalar da aka turo da manzon Allah da ita. Sai ya ce alfazuhu a jazlatun, lafazansa a taƙaice suke shi wannan kiran sallah din, ba wani lafazi ne mai yawa ba. Allahu akbar, Allahu akbar, kaga a takaici. Ashhadu an la ilaha illallah a takaici. Ashhadu anna muhammadar rasulullah a takaici. Wa ma'anihi mubarakatun, ma'anoninsa masu albarka ne kiran sallah.
Wa huwa zikirun azimun, kiran sallah zikiri ne mai girma. Wali haza istahabba liman sami'a nidaa an yaqula misla ma yaqulu al-mu'azzin. Saboda haka mustahabbi ne, an so ga wanda ya kiran sallah, ya ji kiran sallah, ya faɗi irin abin da ya ji mai kiran sallah yana faɗa, kamar yadda ya tabbata a sunna, a hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa an yuraddida hazihi al-alfaz al-mubaraka, sannan kuma ya maimaita waɗannan lafazai wanda suke masu albarka ma al-mu'azzini, tare da wannan mai kiran sallah, inda ma yasma'un nida, lokacin da yake jin wannan kiran sallah. Wa an yaqula misla ma yaqulu, kuma ya faɗi irin abin da yake faɗa, illa inda ma yaqulu al-mu'azzin hayya 'ala sala hayya 'ala al-fala, sai dai a wajen inda mai kiran sallah nan yake cewa hayya 'ala sala da hayya 'ala al-fala. Fa innal mashru'a huna, abin da aka shar'anta a nan shine an yaqula la haula wala quwwata illa billah, shine mutum ya ce la haula wala quwwata illa billah lokacin da mai kiran sallah ya ce hayya 'ala sala hayya 'ala fala, to wannan sai a ce la haula wala quwwata illa billah. Kamar yadda bayani ya gabata a baya, addu'ar da ake yi bayan kiran sallah, Allahumma rabb hazihi da'awati tama zuwa ƙarshe, wannan an shar'anta ta ce ga wanda ya ji kiran sallah. Wanda ya kiran sallah ba lalle sai yayi ba, ba lalle sai yayi ba. In yayi to, in bai yi ba, shi dama baya daga cikin ma wanda za su yi wannan addu'a din, kamar yadda bayani ya gabata na malamai wanda ake hadisan suna nuna cewa wanda ya ji mai kiran sallah ya faɗi irin abin da ya faɗa, to ya yi wannan addu'a bayan ya yi salati ga annabi. Hasali umarnin yana ga masu sauraro, masu sauraro su za su yi. Ba na ma sai aka ce mai sauraro idan aka zo hayya ala sala da hayya ala fala sai ya ce la haula wala quwwata illa billah. Kalmatu, ma'ana kalmatu ista'ana kenan, kalma ce ta neman taimako, kana neman taimako daga Allah. Fa iza qala al mu'azzinu, idan mai kiran sallah ya ce hayya ala sala, idan ya faɗi wannan da kuma hayya ala fala, ai aqbalu li ada'i hadhihi da'a, abin da ake nufi shine ku gabato domin gabatar da wannan biyayya. Wa aqbalu linaili thawabiha, ku gabato domin samun ladanta. Fa shuri'a lil muslimi, saboda haka sai aka shar'anta ga musulmi an yasta'ina billahi, a wannan lokaci ya nemi taimakon Allah. Shine ƙa'ilan yana mai cewa la haula wala quwwata illa billah. Tunda an ce hayya ala sala, ku to zuwa ga sallah, hayya ala fala, ku to zuwa rabauta, to sai musulmi aka shar'anta masa ya nemi taimakon Allah. In Allah bai taimake ka ba za ka iya ba. Ma'ana la haula, babu dabara, wala quwwa, babu ƙarfi, illa billah, sai zuwa ga Allah. Shi zai bani dama da ƙarfi da iko da lafiya in je in gabatar da wannan sallah da ake kira. Sai yake cewa wa qad warada fi fadli al-azan, ya tabbata a cikin falalar kiran sallah, hadisai sun tabbatar da haka, wa fadlul mu'azzinina, da kuma falalan masu kiran sallah din. Nususun adida, akwai nassoshi masu adadi da yawa, tadullu ala izami hazihi da'a, wanda suke nuna girman wannan biyayya ta kiran sallah, wa izami sawabi man yaqumu biha, da kuma girman wanda suke tsayuwa da yin wannan kiran sallah, saboda ibada ce wacce take mai girma shi wannan kiran sallah din. Kamar yadda ya tabbata a hadisai cewa a ranar alkiyama mutane gumi zai shanye su, wani iya gwiwarsa, wani zuwa ƙaurinsa, wani zuwa cibiyarsa, wani zuwa wuyansa, wani zai shanye shi gaba ɗaya. Amma sai aka ce su masu kiran sallah Allah zai sa wuyansu ya zamto mai tsawo, za a tsawaita wuyansu, gumin ba zai shanye su ba. Sun fi kowa dogayen wuya a ranar alkiyama, saboda mai kullum suna hayya ala sala, suna ɗaga murya, hayya ala sala, hayya ala fala, ku taho zuwa sallah, ku taho zuwa rabauta, ba ƙaramin al'amari ba ne. Mutane suna bacci, su za su tashe su. Wani wannan kiran sallah shi zai tashi shi. Za a yi kiran sallah farko ka shirya, na biyu kuma a nuna maka cewa lokacin sallah ya yi, tayarwa za a yi kawai. Wannan alkhairi ne, ba ƙaramin al'amari ba ne. Duk suna bacci su yanke wannan baccin.
Na asuba su tashi su kiran sallah. Sannan lokacin azahar a zo a sake, magrib, la'asar, azahar, la'asar, magriba, duk a zo a kiran sallah. To saboda haka Allah zai musu girmamawa ta musamman masu wannan al'amari. Sannan kuma aka nuna cewa duk abin da ya ji kiran sallan nan nasu, ko mutum ko aljani ko dabba ko abu mara rai, a rana da kiyama sai ya ba da shaida a kansu. Lokaci kaza, rana kaza, na ji wani dan wani ya kira sallah, ina ba da shaida a kansa. Komai zai ba da shaida. Duk inda sautin nasu ya kai, wannan sautin ya kai, to abin a wannan abubuwa halittu sai sun ba da shaida a kansu. Da sauran nasoshi dai da suka zo suke nuna falalan masu kiran sallah da kuma falalan wannan kiran sallah ɗin. Thumma jumlatu thalitha, sannan jimla ta uku a cikin wannan hadisi, min hazal hadis kenan, qaulihi sallallahu alaihi wasallam, faɗin sa sallallahu alaihi wasallam da yake cewa wal ya ummakum akbarukum, ma'ana wal ya ummakum akbarukum, ɗaya da ma'ana wanda yake mafi girman ku ya limance ku. Akwai bayani akan wannan hadisin da za mu zo nan gaba. Abinda ake nufi wal ya ummakum akbarukum, wanda yake mai shekaru a cikin ku ya limance ku, sai aka ce a ba ana nufin direct wanda yake mai shekaru shi zai limanci mutane ba, sai an koma waɗancan hadisan an ɗauko su an haɗa su sai a aiki da su gaba ɗaya. Ana nufin cewa hadisi ya tabbata sallallahu alaihi daga manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa a wanda ya fi kowa karatun alƙur'ani da sanin alƙur'ani shi ya kamata ya ja sallah a cikin mutane, ko da shekaru ko ba shekaru. To sai aka ce idan ya zamto dukkaninsu sun haddace alƙur'ani misali, ko kuma suna da izu 30 30, karatunsu ɗaya yake na ƙur'ani, to sai a bambanta a samu wanda ya fi kowa sanin sunna, hadisai kenan, da kuma ilimin addini ɗin, to sai a fara gabatar da shi saboda ya ɗara su a wancan ɓangaren. Idan suka zamto ɗaya a wannan ɓangare ma, to sai a gabatar da su, a fara gabatar da wanda yake ya fara yin hijira a wancan lokaci kenan, wanda ya fara yin hijira, wannan falala ce ta musamman, sai a gabatar da shi a kansu. Idan nan ma sun zamto ɗaya, rana ɗaya suka yi hijira, ilimin su ɗaya na Ƙur'ani da na hadisi da sauransu, to sai a fara gabatar da wanda ya fara musulunta, domin shi ya fara shiga musulunci, yana da falala ta musamman. To idan nan ma sun zamto ɗaya, sai a gabatar da wanda ya zamto sinnan kenan, wanda ya fi su shekaru, tunda duk suna da waɗancan abubuwa gaba ɗaya, suna da karatu na Ƙur'ani da na hadisi da kuma hijira duk sun yi, da kuma mai musulunta lokaci ɗaya suka yi, to sai a fara gabatar da wanda ya fi shekaru a cikinsu. To wannan shine ƙa'idar da ake bi ta wannan hadisin. Abin da ake nufi kenan, wala ummakum akbaru, wanda ya fi ku shekaru ya limance ku. Wa haza fihi wujubu salatul jama'a. Mala yake cewa a cikin wannan jimla ta ƙarshe akwai wajibcin sallar jami'i. Sallar jami'i wajibi ce. Fihi wujubu salatul jama'a, a ciki akwai wajibcin sallar jam'i. Wa salatul jama'a wajibatun alal rijali fil masajidi. Yace sallar jam'i wajibi ne ga maza a cikin masallatai, a zo a yi sallah a masallatai. Haisu yunada bis salawati fiha, duk lokacin da aka kirawo salloli a cikin waɗannan masallatai aka ce hayya ala salah hayya ala falatu, kowa ya tuwo masallaci ai sallah da shi a cikin masallaci. Wanda shi yake nuna matsayinka, wanda yake nuna cewa kai namiji ne, ka fito cikin maza kai sallah tare da su, domin an ce me wal ya ummakum akbaru. Fi buyutin azina Allahu an turfa'a wa yuzkara fi hasmuhu yusabbihu lahu fiha bil guduwi wal asal. Sai aka ce me rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an zikrillahi wa iqamis salati wa ita'iz zakah yakhafuna yawman tataqallabu fihi al qulub wal absar. Wannan aya take nuna cewa fi buyutin, a cikin ɗakuna na Allah, azinallahu, Allah ya yi izini an turfa'a, a ɗaga sauti, wa yuzkaru fi hasmuhu, a ambaci sunansa a cikinsu. Ɗaga sauti wajen kiran sallah kenan, a yi kiran sallah sana'a baci Allah a cikin masallaci. Yusabbihu lahu fiha bil gudui wal asal, a yi tasbihi a cikin waɗannan masallatai ga Allah da safiya da maraici. Me tasbihi? Sallah yana ɗaukar wannan. Sallah tana da cikin tasbihi, saboda mai bil gudu wal asal, sallah za a yi ta da safi, asuba kenan, da kuma wal sannan wal asal din Da yammaci shine ya shiga sallar azhar, la'asar, maghrib, isha gaba ɗayansu. Sallar safiya kuma shine asuba. Rijalun la tulhihim tijaratun, aka ce mazaje ne waɗanda suke zuwa wannan masallatai, kasuwanci baya shagaltar da su, wala bai'un an zikrillah, ko saye da siyarwa baya shagaltar da su daga ambatan Allah yin wannan sallah din. Sai ya ce wala his fi hadhihi al-aya, kai mulahaza a cikin wannan aya, qaulur rabbi rabbil azim, faɗin Allah madaukin sarki mai girma da yake cewa rijalun, mazaji, lina arifa haqiqatar rujula mahiya, saboda mu san haƙiƙanin abin da ake nufi da mazantaka, menene wannan da aka ce rijal din a wannan aya, me ake nufi? Wa haqiqatu rujula, ya ce ga'ibatun an kathirin minar rijali, ya ce haƙiƙanin a kira mutum da namiji yana ɓuya da yawa daga wajen wasu mazajen, wani ba za a kira shi namiji ba. Saboda me? Sai mala yake cewa bal inna ba'dahum zahaba ila ma'ana rujula ila tawafihi, ma'ana ila tawafihi al-umur wa haqiril ashiya'i wa dani'il akhlaq wa udwan, ma'ana wa udwan fi'liha min al-maraji. Yake cewa da yawa daga cikin wasu, wani sashi daga cikin mutane suna tafiya zuwa ma'anar abin da ake nufi da wannan mazantaka, a kira mutum da namiji, suna nufin cewa shine wasu al'amura da mutum zai aikata, wa haƙiril ashiya, da abubuwa wanda suke wulaƙantattu, wa dani'il akhlaq, da kuma ɗabi'u wanda suke marasa kyau. Suna ganin wannan shine za a kira mutum da namiji. Kaga sai ya ce wa adwan wa uduwan, ko kuma wa adwan fi'liha min al marajil, da kuma a ƙetare iyaka wajen aikata waɗannan abubuwa. Sai ce wa rajulatul haqiqiyya fi da'atillahi, amma abin da ake nufi da mazantaka da gwarzantaka, a kira mutum a matsayin namiji, haƙiƙaninta shine yana cikin bautar Allah, yi wa Allah biyayya, to shine za a ce wani namiji ne. Wal muhafazatu ala ibadatihi subhanahu wa ta'ala, da kuma kiyaye bautarsa subhanahu wa ta'ala. Wali haza ta'ammal hadhihi al-kalima al-azima fi hadha al-maqam al-mubarak. Yace saboda haka ka lura da wannan kalma mai girma a cikin wannan ɓangare mai albarka da ya ce rijalun. Hadhihi rijula wa haqiqatuha an yakuna al-insanu muti'an li rabbih. Yace haƙiƙanin wannan rujula, abin da ake nufi da shi da haƙiƙaninta shine mutum ya zamto muti'an li rabbih, mai biyayya ga ubangijinsa, wa mumtathilan li amrihi, mai kwatanta umarninsa, qa'iman bi ta'atihi, mai tsayuwa da yi masa biyayya. Wala siyama hazihi al-farida al-azima, ya ce musamman ma wannan farilla wacce take mai girma, wacce kenan? Sallah. Wa an yu'addiha ma'a rijali fil masajidi, ya je ya gabatar da ita tare da mazaje a cikin masallatai. Wali haza qala, sai ya ce rijalun, saboda haka Allah ya ce rijalun, mazaje. Yusalli ma'a rijali fil masajidi, yayi sallah tare da mazaje a cikin masallatai. Amma salatul mar'ati fi baitiha fa huwa afdalu, amma sallan mace ita a cikin gidanta shi yafi falala, saboda hadisai sun tabbata da kuma nasoshi. Wali haza ar-rajulu yusalli ma'a rijali la yusalli ma'a nisa'i fil buyuti. Saboda haka sai mala yake cewa saboda haka mutum ya kamata a ce yayi sallah tare da maza ƴan uwansa, yayi sallah tare da maza ƴan uwansa, ba wai yayi sallah tare da mata a cikin gidaje ba. Ba zai yi sallah tare da mata a cikin gidaje ce ai mu ma jam'i muka yi ba. Kaga wannan kuskure. Ya fito cikin maza ƴan uwansa a yi jam'i tare da shi, bi annahu rajulun, domin namiji ne. Wa rajulu yusalli ma'a rijal, shi kuma namiji yana sallah ne tare da maza. Wala budda an yakuna ma'ahum, babu maka ya zamto tare da su. Shi yasa ce aka ce warka'u ma'ar raki'in, ku yi ruku'i tare da masu ruku'i, ma'ana ku yi sallar jam'i tare da ƴan uwanka maza, ka fito ka yi tare da su. Wa ada'u salati jama'atun wajibatu, ma'ana wa ada'u salatul jama'a wajibatu ko wajibun, gabatar da sallar jam'i wajibi ne. Ya asamu man tarakahu, wanda ya bar jam'i yayi sabo, zai ɗauki zunubi, zai ɗauki sabo. Sai ce kad ja'a anin nabi sallallahu alaihi wasallam, haƙiƙa ya zo daga annabi sallallahu alaihi a cikin hadisi cewa annahu qala, Man sami'a nida'a, wanda ya ji kiran sallah, falam yujif, bai amsa ba, bai je sallah a cikin masallaci ba, fala salata lahu, babu sallah a tare da shi, illa min uzrin, sai dai idan daga wani uzuri ya hana shi zuwa wannan masallaci. Amma kurin ka ji kiran sallah ka ki zuwa, to baka da sallah. Wali haza la yatakhallafu an salatil jama'a, saboda haka kada ya ki zuwa yin sallar wannan jam'i din, illa iza kana lahu uzurun, sai dai idan ya zamto yana a tare da shi akwai wani uzuri, yamna'uhu min zalik, da zai hana shi wannan din. Qad jaa fi sahihi Muslim, haƙiƙa ya zo a cikin sahihi Muslim, an Ibn Mas'ud radiyallahu an, daga Ibn Mas'ud radiyallahu an, annahu qala, ya ce a inna Allaha farada ala nabiyihi sunan al-huda. Hakika Allah maɗaukin sarki ya fallanta wa annabinsa sunnonin shiriya. Wa inna min sunanil huda, hakika yana daga cikin sunnonin shiriya, ha'ula'is salawatul khams, waɗannan salloli guda biyar. Haisu yunada bihinna, duk lokacin da aka kirawo domin yin su. Qala, sai ya ce, wa laqad ra'aytuna ashabuna ashabu rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ya ce hakika ana ganin mu, ma'ana mu sahabbai kenan, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yu'ta birrajuli yuhada bainar rujulain. Zaka ga a zamanin manzon Allah saboda yanda suka ɗauki muhimmanci ga sallar jam'i, za a zo da mutum ana riƙe shi, wannan ya riƙe damansa, wannan ya riƙe hagunsa, za a zo da shi hatta yuqama fi saf, har sai an tsaye da shi a sau, baya iya tafiya, riƙo shi ake a kawo shi masallaci, saboda yanda suka ba jam'i muhimmanci. Sai an rurruko shi, an kawo shi, an sa shi a sahu. Ƙala, sai ce, wa ma kana yatakhallafu anha illa munafiqan ma'lumun nifaq. Ba wanda ya zamto yana ƙin zuwa sallar jami'i a zamanin sahabbai sai munafiki. Munafikin ma wanda ya zamto sanannen munafiki, wanda an san cewa munafiki ne sananne, shi yake ƙin zuwa sallar jami'i. Sai ce huna fi haƙƙi man yusalli lakin ya takhallaf. Wannan ana magana akan haƙƙin wanda zai iya yin sallah kuma ya ƙi zuwa. Nukuda ta ƙarshe wadda za mu tsaya kan shi duba da lokaci, sai ki cewa fa kaifa bitarikina lahabil kulliya. To ya za ka kwatanta ga wanda suke barin sallah ɗin baki ɗaya? Wannan ana magana ga wanda suna yin sallah ba sa zuwa jam'i ne. To ina ga wanda baya sallah gaba ɗaya, ya za ka hararo? Salatul jama'a wajibatun ala rijali, sallar jam'i wajibi ne ga mazaje. Wa man tarakaha fa huwa asim, wanda ya batta mai sabo ne. Wala budda min ada'iha fil masajidi, babu makawa a je a gabatar da ita a cikin masallatai, allati buniyat, wanda aka gina dan yin wannan sallah din. Masallaci dama an gina shi ne dan ayi sallah. Sannan sai yake cewa wa uqimat, aka tsaida wannan masallatai, li ada'i hazihi salawat, dan gabatar da waɗannan salloli. Wa qad dalla ala wujubiha jama'atu ahadith adida, ya ce jam'in hadisai da yawa masu adadi sun nuna wajibcin wannan sallar jam'i din. Wa nususun adida, da nasosi masu adadi, da dulu ala wujubi ada'i hazihi sala jama'atun fil masjidi, ya ce wanda suke nuni akan wajibcin gabatar da wannan sallah a cikin jam'i a masallaci. Wa huna qala, sai ya ce wala ya ummakum akbarukum. Saboda haka a nan sai manzo Allah ya ce babban cikin ku ya limance ku. Haza fi salati jama'a kenan. Wannan ana magana a cikin sallar jam'i. Imamun wa mu'tammina, za a samu liman, za a samu mamu, khalfahu, a bayansa. Haka za ta kunu sala, kamar haka sallah take kasancewa kamar yadda aka sani. Yusalli rijalu jama'atun fil masajidi, mazaje za su yi sallah a cikin jami'i a cikin masallatai, allati buniyat, wanda aka gina, wa uiddat lizalik, aka tanaje su dan yin hakan dam. Wa ya ummuhum ahaduhum, ɗaya daga cikin su ya limance su. Wa huwa ce wa hum yusalluna khalfahu, za su yi sallah a bayansa, mu'tammina bihi, suna masu koyi da shi. Wa haza ma'ana qawlihi wal ya ummakum akbaru. Wannan shine ma'anar da manzo Allah yake nufi, babban cikin ku ya jagorance ku. Mun ji bayani akan abin da yake nufi da babban ciki.
To za mu akwai ƙarin bayani insha Allah lokaci na gaba za mu ji a cikin wannan nukuda ta ƙarshe da kuma nukuda da za ta zo insha Allah. Muna fata Allah ka fahimtar da mu, Allah ka shirye mu, Allah ka gyara halayen mu, ka sa mu cika da imani. Waɗanda suka mutu Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu rahama. Mutuwa.